Hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Qur'ani yana bayanin hanyoyin shiriya. Duk wanda yake neman shiriya, Alqur'ani ne zai nuna masa hanyar da zai shirya. Duk wanda yake neman gane bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya, wannan ma Alƙur'ani ne zai nuna masa. Alƙur'ani yana nuna hanyar shirya, hanyar da za a bi a dace, a mutu da imani, a shiga rahama ta Allah subhanahu wata'ala. Alƙur'ani yana nuna wannan. Alƙur'ani kuma yana bambance tsakanin hanyar gaskiya da hanyar ƙarya. Yan uwa masu girma, wannan saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadana ya nuna watan yana da alfarma a gurin Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu, a cikin watan Ramadana ɗin, a cikin wani dare aka saukar da Alƙur'ani. Wannan dare yana da daraja kusan ma fiye da watan Ramadanan gaba ɗaya. Wannan dare babu irinsa a dararrakin shekara gaba ɗaya. Idan aka tambaye ka a cikin shekara wani dare ne fi daraja, sai ka ce wannan daren da aka saukar da Alkur'ani. Wannan dare ana ce masa daren ƙadar, sunansa daren ƙadar, ana ce masa Lailatul Qadr, daren ƙadar. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ambace shi a cikin Alkur'ani sura guda, sura ta 97 a cikin jerin surorin Alkur'ani. Allah maɗaukaki yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ai mun saukar da Alkur'ani ne a cikin daren ƙadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, wane ne sanar da kai daraja irin na daren ƙadar? Kamar ana so ne a fahimtar da kai matsayin wannan daren, ana jawo hankalinka ne don ka saurara sosai a maka bayanin wannan daren. Shi sa aka ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ka san daren ƙadar kuwa? To kaga idan aka ce maka haka, za ka ba da hankalinka sosai ka saurari abin da za a ce maka. Shi sa Allah ya ce ka san daren ƙadar kuwa? Kaga za ka saurara ka ji, ashe babban abu ne. Allah maɗaukaki sai ke cewa Lailatul Qadri khairun min alfi shaharin. Wannan daren ƙadar ɗin ya fi wata 1000 alheri. Idan ka tara watanni guda 1000, wannan daren ƙwaya ɗaya ya fi shi alheri. Saboda haka ba ƙaramin alheri ba ne za mu dace da shi insha Allahu a cikin watan Ramadana. Ga Ramadana shi kansa, ga kuma daren ƙadar. Allah maɗaukaki ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shaharin, ya fi wata 1000 alheri. Masu lissafi sun lissafa, idan ma za a ce yana daidai da wata 1000, to yana daidai da shekara 83 da wata 4. Kaga kuwa ɗan adam da ya rayuwa, wato mafi iyakan jin daɗin rayuwarsa kenan, ya yi shekara 83 da wata 4. Duk wani jin daɗi a gurin ɗan adam, to daga lokacin ya zama lami, ba maganan jin daɗi kuma, sai dai a lallaba. To kaga ashe duk ibadar da ka yi a cikin wannan shekaru naka, to za ka iya dacewa da wannan ibada a cikin dare ɗaya. Shi sa duk masu imani suke matuƙar buƙatan su ga sun shiga cikin watan Ramadana, saboda alkhairan da ke cikin Ramadana suna da yawa ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce a wannan daren tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, Mala'iku suna saukowa daga sama. Akwai mala'ikun da za a ba dama su sauko duniya, zo su cika duniya a wannan daren, su kasance da muminai a duk inda suke. Kuna tarawihi ne, za su kasance tare da ku. Kuna kiyamun laili ne, za su kasance tare da ku. Kuna karatun Ƙur'ani ne, za su kasance tare da ku. Saboda haka duk sallar da kuke yi, tarawihi ne, tahajjud ne, karatun Ƙur'ani ne, zikirin Allah ne, za su zo su dinga taya ku amin, suna taya ku amin. Daman ko sallah muke yi, mala'ikun rahama suna saukowa su taya mu amin. Saboda haka wannan ranar duniya za ta cika, za a yi baƙi, manya-manyan baƙi daga sama za su zo su cika duniya. Saboda haka mumini yana fatan ganinsu a cikin wannan dare. Ba su kaɗai mala'ikun ba, har da shugabansu gaba ɗaya. War ruhu fiha, za su kasance a cikin duniya bi izni rabbihim. Mala'iku ba sa yin abu sai da izinin Allah. Allah ne zai ba su dama, ya ba su izini su sauko duniya, zo su taya mu wato aikin alkhairi, ko su taya mu addu'a akan ayyukan alkhairi da muke yi na neman gafara gurin Allah, su taya mu amin. Allah ya ce haka za su kasance hatta maɗala ilfajir, har sai alfijir ya keto, sannan za su koma sama. Allah maɗaukaki, muna roƙonka ka ba mu dacewa da ganin wannan daren. ‘Yan uwa masu girma, Allah ya ambaci wannan dare a cikin Suratul Dukhan aya ta 4, wato Ƙur'ani sura ta 44 kenan. Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun saukar da wannan Alƙur'ani a cikin wani dare mai albarka. Kun ji sunan daren na biyu, daren kadar, dare mai albarka. Ƙur'ani ya kira wannan dare da suna guda biyu. Allah ka ba mu albarkacin wannan dare. Ɗan uwa masu girma, wannan suna abu na biyu daga cikin irin alkhairai da ke cikin watan Ramadana. Abu na uku na alkhairan da ke cikin watan Ramadana wanda babu shi a cikin wani watan shine tasfidu shayatin. Za a tsare shaidanu. Waɗannan shaidanu da suke damunmu, suke kawo mana fitila, suke hana mu sakat, to za a tsare su a wannan dare na kadar. Ba za su dinga za suna takura mana ba, ba za su hana mu aikata ayyuka na alkhairi ba. Saboda haka wannan dare muna cike da alkhairi, shaidanu an tsare su a cikin watan Ramadana gaba ɗaya. Da zarar an ce an ga watan Ramadana, to duk wani shaidani fitinanne, ba shaidanu ne gaba ɗaya ake tsarewa a ce babu sauran shaidani a duniya ba. Akwai 'yan ƙanana ƙananan waɗanda suke ba su da illa sosai, amma manya-manyan masu illa ana tsare su, sai kaga an zauna lafiya, ba yawan cututtuka na shaidanu, ba yawan kashe gwiwa irin na shaidanu. Duk wata fitina da suke kawowa, to abin yana zuwa mana da sauƙi a watan Ramadana. Shi yasa za ka ga a watan Ramadana sabon Allah yana sauka da kusan kashi 70 cikin 100. Sai a wayi gari muminai musulmai sun gyara halayensu, ana ƙarancin sabon Allah. Yanzu misalin ka ɗauka daga lokacin da aka fara azumi da safe zuwa yamma, duk sabon Allah da mutum yake yi ai ba zai ba ai. To kaga yanzu farashi nawa ya sauka kenan, kaga abun yana da yawa. To in ka duba za ga kusan kashi 70 cikin 100 na sabon Allah ya sauka.
Wani da daddare ma ba zai sabon Allah ba, ba zai ba.